Kasuwar bikin al'adun Abuja, wato Carnival Market.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin dai wannan kawo muku wato Abuja Carnival, bikin al'adu na Abuja. To a cikin wannan bikin al'adu na Abuja, wato duk shekara akwai wata kasuwa da take faruwa a nan dandalin Eagle Square. Duk shekara da ake gudanar da wannan biki, wannan kasuwa tana faruwa wadda ta haɗa mutane daga wajaje daban-daban, daga gari daban-daban suke zuwa domin gudanar da kasuwancinsu a nan garin Abuja. To yanzu katsidik a gefen Eagle Square da wato Ministry ta Foreign Affairs, wato Tafawa Balewa House, a tsakaninsu ne wannan kasuwa take. Kuma a yanzu ga mu a cikin kasuwar tsindin, za mu kawo muku irin yadda ake gudanar da al'amura a cikin wannan kasuwa.
Kasuwar bikin al'adun Abuja kasuwa ce da take ci sau ɗaya a shekara, wato a kwanakin wannan biki na al'adu na ƙasa da ake gudanarwa a Abuja. Wannan kasuwa ta haɗa mutane daban-daban daga ciki da wajen ƙasar nan da suke haɗuwa a wannan wuri.
Na zo nan ne don gudanar da sana'o'inmu na yau da gobe da muka saba duk shekara-shekara. In dai har mun samu iko muka leko wannan kasuwar don mu gabatar da kasuwancinmu kamar yadda muka saba. Na kai kamar shekara 4 ina zuwa nan dai Carnival, kasuwan Carnival. Amma da fara zuwa nan garin Abuja da kasuwanci na kai kusan shekara 10. A gaskiyance duk wanda ya zo bara da bara waccan zai ce kasuwar bana ta yi ƙasa matuƙa ƙwarai da gaske. Saboda yanayin da muka samu kanmu a ƙasar na fargaba da tsoro da yanayi dai da mutane suke ta kai kanka a matsayinka na ɗan jarida, kila ma ka fi ni sanin ya abubuwa ko kuma me mutane suke jin tsoro suka kasa. Dan da bara ka zo ko bara wancan zaka tarar da nan tsallaken da nan tsallaken duk jama'a ne, har cikin wannan filin duk mutane ne. To amma bana kaga a takaitaccen layi guda ɗaya aka shirya mu, haka dai muke ta maneji. Mu'amala a cikin ta kasan yanayi ne na kowa zai zo daga ɓangarorin Najeriya, daga kudu, daga arewa, daga kowane ɓangare, arewa maso gabas da waye da sauransu. Kuma alhamdulillahi za ka ga al'adu daban-daban, ko da yake dama filaye ne na nuna al'adu. To amma dai alhamdulillahi babu wasu matsaloli tsakanin mu'amala tsakanin ƙabilu da kuma yankuna da ake haɗuwa. To ni dai kamar yadda kowa zai fahimta a yanzu, duk wanda ya gani ya san cewa na fito ne don yin sana'a, kuma zaman banza bai dace da duk wani mutum mai hankali ba, ba ma matashi ba, da yaro da babba da dattijo da mace da namiji, babu wani mutum wanda za a ce ya kamata ya zauna ba abin da yake yi. Ko ɗalibi ana so yana taɓa sana'o'i, balle wanda yake kaman ya haƙura da karatu ya zo ne kawai kasuwa. Kaga ya kamata kowa ya miƙe tsaye ya nemi na kanshi a lokaci guda, kuma mutum kada ya manta, ba wai neman ba, ka san wani yana ganin kawai ya nema ya tara, ya nema ya tara. Mutum ya kamata ya ringa duba me zai shigo aljihunsa, dan a ciki akwai halal akwai kuma haram. Ya kamata mutum ya ƙoƙari ya ga cewa abin da ya zo gare shi halal ɗin shi.
Zamfara ina cikin local government, Ƙauran Namoda local government. Kuma alhamdulillahi ina zaune a nan Abuja, AP Plaza, Isietu, CBN Quarters. Alhamdulillahi mun gode Allah, mun gode Allah. Duk shekara kusan shekara 8, duk shekara muna zuwa a nan wurin, muna zuwa da kayayyakinmu kuma gwargwado alhamdulillahi muna samun ciniki ba laifi. Mun gode Allah, alhamdulillahi. Allah shi maimaita muna shekara mai zuwa lafiya, kuma Allah Ubangiji ya zanar da Najeriya mu lafiya, ya ba mu shugabanni na ƙwarai na gari. Akwai riba ba laifi, ana samun abin da an ka ci, abin da an ka sha, abin da an ka sai ma iyali abinci da abin sha. Alhamdulillahi mun gode Allah. Ita wannan kasuwa ta shekara-shekara gaskiya bana alhamdulillahi, amma ba duka sauran shekarun da suka gabata ba. Dan bana akwai rauni kasuwanci a nan ne, ba kamar duka shekarun da muke yawan zuwa ba duk shekara na Allah ba.
Bana dai alhamdulillah mun gode Allah, amma dai muna ci muna sha dai, ga nan mutane dai suna shigowa ɗaya ɗaya ɗaya, suna shigowa suna ɗan sayayya, ba laifi, alhamdulillah muna samu.
A wannan kasuwa babu irin ƙabilar da babu, kuma kasuwar ta kasance wani dandali na sanin al'adun juna, domin ana baje kolin kayan al'ada iri daban-daban da na fasahohin mutanen ƙasar nan tamu.
Ni dai daga farko sunana Ibrahim Umar. Na fito daga Filato ne, wato Jos kenan. Yanzu ina da kimanin shekara 39. Kuma wannan harka na daɗe ina yin ta fiye da shekara 20. Na kawo kayan da ake cewa kayan leather work, wato kaya na gargajiya kenan, kayan fata. To gaskiya ni ban daɗe da fara zuwa ba, aƙalla dai ban fi kamar shekara 5 da fara zuwa ba. Amma ina zuwa tarurruka da suka kamanci suke da dangantaka da irin wayannan kaya namu. Gaskiya abin da yake faruwa, kasuwa ƙasa ta yi, saboda shekarun bayan ban manta ba da muke zuwa ana yin ciniki kusan kayan ma sai sun ƙare. Amma yanzu abun ba kamar da ba. Yanzu abin da da za ka sayar da guda biyar bai fi ka sayar da biyu ba. Abin da za ka sayar da 10 bai fi ka sayar da huɗu ba. Kasuwar ta ɗan yi ƙasa. Kuma ba wai ni ne ma kawai nake kuka da gefen kayana ba. Yawanci 'yan kasuwa inda za ka tattauna da su, kowa kukan da za ka je yana yi kenan. Kasuwar ta yi baya akan yadda ya santa. Ina kira da matasa da su dage duk daɗi, a duk rana, duk sanyi, a dage wajen neman abin kai. Saboda wata rana in baka ji daɗi ba, wata rana za ka ji daɗi. Kuma sai ka yi haƙuri ka samu. Kar ka je taro ka ji ka sha wahala, ka ce wani taro zai zo ba za ka ƙara zuwa ba. Za ta yi wa an ka je na gaban sai ka ji daɗi. Ina kira da matasa da haƙuri da juriya wajen nema. Wata rana sai a ji daɗi. Ba wai koyaushe ba ne dama za a ji daɗi. Kirana zuwa ga matasa kenan.
Na gode wa Allah yanda ya kawo ku a Carnival wannan shekaran. Wannan ni mai suna Sama'ila Dauda. Na zo ne daga Fafe saboda Carnival. Ina da shekara 37. Abin da ya sa nake son yi magana a nan saboda shekarun baya, kamar shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, gaskiya mun ji daɗin Carnival. Amma wannan shekaran gaskiya ba mu ji daɗin Carnival ɗin nan ba. Saboda muna tunanin jama'a za su haɗu yanda aka saba yi, sai muka ga kuma babu jama'a. Kasuwanci ma mun fito da wurare daga nisa, wayansu sun fito daga Lagos, Onitsha, Enugu, duk sun zo domin wannan Carnival ɗin. Amma ba su ga cin gaba ba, wayansu ma da kyar samu kuɗin motan komawa. So ba mu san me yake faruwa ba. Gaskiya an samu koma baya sosai. Saboda shekarun da suka wuce, gaskiya idan muka zo Carnival makamanin haka, gaskiya muna farin ciki sosai. Amma wannan karon gaskiya ba mu ji daɗi ba. Saboda abun gaba ɗaya jama'an da muka saba gani ba mu gansu ba. Shi kasuwancin da muke yi, kamar kayan da muke zuwa da shi, wani lokaci akan samu kasuwa sosai. Amma wannan karon gaba ɗaya wanda suka saba zuwa ba mu gansu ba, kuma babu kasuwa. Inda za a taimaka a yanayin wannan Carnival ɗin da aka yi wannan shekara ba mu ji daɗinsa ba, zuwa wani shekaran a gyara inda ya kamata a ce za a gyara saboda Carnival ɗin tafi haka kyau. Kuma matasa ya kamata su tashi, su zaɓi mutum nagari wanda zai taimaka, wanda zai tsaya saboda duk abin da ake gudanar da shi ya tafi a daidai.
Al'adar mutane wata hanya ce ta sanin su wane ne mutanen, domin tana taimakawa wajen sanin irin kaifin basira da hikimomin mutanen asali, wato kakanni. Al'ada ba wai tana nufin kawai irin raye-raye ko yanayin tufafi ko yanayin abinci kawai ba. Al'ada tana nufin mu'amaloli, halayya da saye da sayarwa na mutanen da can baya.
Chief G.A. Dada is my name. So I'm come from
Sunana Chief J.A. Dada. Na zo daga Osogbo, jihar Ogun. Na zo wannan kasuwa kamar sau huɗu ko sau biyar. Wannan shekara abin ya yi kyau. Mun gode wa Allah da muka iso, saboda mu ne muka taho daga waje mai nisa daga Osogbo muka iso Abuja. Mun gode Allah, komai ya yi daidai. Mun zo bara, Amma na bana ya yi kyau. Mutane sun fito sun ga abubuwan da muka kawo, kuma wasu suna saye, mu kuma muna sayarwa. Ina kira ga al'umma da su rinƙa koyon sana'ar hannu. Wasu daga cikin matasa da 'ya'yanmu ba sa son su koyi sana'ar hannu. Wannan aiki yana da kyau. Idan kana yi, za ka samu na kashewa. Yana da kyau a koyi aikin hannu. Waɗannan su ne wasu daga cikin kayayyakin da na kawo. Ina yin sassaƙa, kamar wannan ita ce mace ta Osun. Tana ɗauke da tukunya a kanta, da jinjiri a bayanta, da kuma yara uku ta sanya su a gaba. Wannan ita ce mai ɗebo ruwan kwakwa tare da ɗan rakiya zuwa daji don ɗaukowa da sayarwa al'umma. Wannan kuma manomi ne, babban mutum, yana dawowa daga gona, ya ɗauko doya. Wannan ita ce fatanyar da yake haƙa da ita. Wannan ita ce adda. Wannan ita ce jakarsa. A zamanin da, idan manomi ya yi aiki a gona, sai ya gasa doya. Idan ya ci ya ƙoshi, sai ya sanya ragowar a cikin jaka domin baiwa 'ya'yansa. Idan ya isa gida, sai yaran su fara "Baba, sannu da zuwa", sai ya buɗe jaka ya gugutsura ya basu, sai su kama murna.
My name is Shola Omotoyibo.
Sunana Shola Omotoyibo. Na zo daga jihar Legas. Na zo ne domin wannan biki na al'adu. Wannan shine zuwa na na uku. Bikin al'adu na bara ya yi kyau domin har 'yan ƙasashen waje sun halatta. Amma na bana dai mun gode wa Allah muna raye. Amma fatanmu shine na baɗi ya fi na bana kyau. Ina jin daɗin yadda mutane suke zuwa suna sayan kayayyaki. Allah yana nufinmu da alkhairi. Ina sayar da tufafin al'adun Afirka. Kun ga wannan samfura ne na daban-daban. Kun ga zanen ganga da samfura daban-daban. Duka waɗannan samfura suna da sunayensu. Kamar wannan riga ce, wannan sunanta ganga, wannan ma sunanta ganga. Kun san ganga da ake kaɗawa? Wannan shine samfurin. Ina shawartar mata, musamman ma'aikata, da su yi ƙoƙari su shiga harkokin kasuwanci na sana'ar hannu, saboda wannan sana'ar hannu ce. Kamar ni, mijina ne yake yin su, ni kuma ina siyarwa.